Zai ce eh, wani na da gado, wani na da gado, wani na da gado. To kai ba annabin Allah ba ne, Allah baya da kai, kuma addinin musulunci an gama. Abin da ya rage yanzu a fili ba a kawo ba ne. Hukunci an gama kawo shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Addinin musulunci kofofin su mughaffalat, an rufe kawai, ba sauran abin da ya rage. To yanzu ya za a irin wannan hukunci? To saboda haka manzo sai ya zama da ya rayu, sai bi hanyoyin da ko abin da ya fi wannan rikirkita da ya taso za a warware shi. To saboda haka ba dole ne a nan manzo Allah zai yi aiki da wato ba maganin gaibi, sai ije ka'idoji wanda mutane za su yi tafiya da shi. Shi yasa ya ce fa'ajrallahu ta'ala ahkamahu, sai Allah ya gudanar da hukunce hukuncensa ala zawahiri, akan abin da yake a fili kawai. Umirna bis zawahiri wallahu yatawalla sara'ir. Nan gidanku ne, ya gidanmu ne, ya aka yi? Ai babanmu ne ya mutu ya bar mana gado, shi ma gun baban shi ne. To kaga sarsala abu ya fara nisa kenan. In aka yi wasa sai a zo a ce a kila baban su shi ya ba wancan, baba shi ba ne yasa ya bar gidan. Ko sai a fara rikici, don ba irin abubuwan da ke gudana na al'ada na yau da gobe, mutane ba takarda, kuma shi ya ba dan shi gida ne, amma babu takarda. To saboda haka ire-iren waɗannan sai Allah ya ije hukunci akan zahiri, ba a yi shi akan baɗi ba. Inda Allah ya so manzo Allah ya yi hukuncin akan gaibi ne, ana zuwa kawai zai ce kai baka da gaskiya, wani ne ke da gaskiya. Wannan wani abu ne a cikin mu'jizar manzo Allah, ai ba sa da iyaka. To saboda haka, saboda irin wannan sai ya zama hukunce hukuncin shi akan ka'ida na bashir, wanda mutum kowa da kowa suke da daidai a cikin saninsa kawai.
التي يستوي في ذلك هو وغيره.
Yawa, yadda da annabin da wanda ba annabin ba duk sun yi daidai ta hanyar kafa hujja kawai, shikenan, cewa ina hujjanka, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala ma ankara. Kawai shikenan, sai shari'a ya tafi a haka.
ليتم اقتداء أمته.
Me yasa Allah ya haka?
قضاياه.
An gane ka? Me yasa Allah ya haka? Li, domin sababiyya, lamu sababiyya, don yutimma iqtida'u, don cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu ya zama ya tabbata. In ba a yi haka ba, to ba yadda za a yi iqtida'i da annabi, don ba wanda Allah zai magana da shi da gaibi ko.
نعم، في تأييد قضاياه.
Cikin bayyana hukunce hukuncensa.
نعم، وتبديل أحكام.
Da kuma saukar da wato hukunce hukuncen dai.
نعم، ويأتون ما آتوا من ذلك.
Wa ya'tuna ma atau, su aikata abin da suka aikata.
نعم.
An gane ko? Shine ma'anan ya tuna ma atau, don ya zama abin da su mutane za su yi, kamar wanda za su yi alƙalanci bayan annabi, ko mu ya mu ni da kai za mu kasuwanci, ko za mu yi noma, ko za mu yi menene. Li ya atau ma atau wa ya tuna ma atau, su aikata abin da za su aikata min zalika, wanda ya shafi shari'a ko wani mu'amala, ala ilmin wa yaqin, kawai shikenan, akan sani da kuma sakankan cewa min sunnati, daga koyarwar manzon Allah. So wannan shine ka'ida, ba maganar gaibi ba ne.
نعم، إذا البيان بالفعل أوقع منهم في القول.
Wa arfa'u lihtimal nafs. Lokacin da kake so ka koya ma mutum wani abu, da yawa yanzu zaka kawo ma misali, kana da ɗan uwa yana wani wuri, kuna da nisa, zaka aika mashi wani abin da kake so ya amfani da shi. To wahalar bayanin yadda zai amfani da shi sai ya wahalar bisa a ce ga ka gashi, ko ba haka ba? In ga ka gashi ne, shi kenan, ai faɗa za ka nuna mishi. Amma in ko ba shi, faɗa masa za ka yi, to yi ba dole gane me kake nufi ba. Shi ne ba da ce izil qawlu izil bayanu bil fi'li, kai ma mutum bayanin yadda zai yi wani aiki, auqa'u minhu bil qawli, wani sarƙa ne na kalmar Larabci, auqa'u minhu bil qawli.